Amma abin da nake so ka gane shine tafiye-tafiyen da yake shine ko da a ce iya kuɗin estacode da ake bashi na tafiye-tafiyen da yake yi ya isa ya kai jiha wani mataki na maganin abinci ko abu makamancin haka ga talakawa, amma babu shi. Da tafiye-tafiyen da yake ko hotel da yake tafiya yake kwana a ƙasar waje ya kai ga talakawa su ci abinci su ƙoshi da wannan kuɗin da ake zuwa ake ɓarantarwa a hotel ɗin nan. Kamata ya dawo ya zauna a gida ya fi kusa akan maganar talaka, ya duba ga abin da talakawa suke ci da halin da talakawa jiha ne suke ciki, amma ba shi ne ga gabanai ba. Dauda babu wannan ga gabanai. Allah ya saka wa Matawallen Maradun, Allah ya jikan da taballa Matawallen Maradun ba dan ya mutu ba. Ba irin wanda abu da shi. Na rantse maka da Allah ko fanka ba ta kai Dauda Lawal Dare yawo ba, fanka da ka sani yawon da yake ga jirgi fanka ba ta gwada masa yawo. Abin da muka biɗa shine maganar tsaro da kuma maganar yunwa da take addaban mu ga jihar Zamfara. Muna da arziki ga jihar mu, amma an mai talakawa jihar Zamfara yadda ka san shara ko bola. Talaka yana cikin kunci, yana cikin wani hali, talaka yana kuka, yunwa yana kashe talaka ga jihar Zamfara. Ba shi ne abin da muka biɗa ba, ba yawo ba ne gaban mu. Ka zo ka fokusin ga jiha abin da ya kamata ka taimaki mutane. Kuna tare da Honorable Zaharaddin Nuhu Salisu Talba, masoyin mai girma ministan tsaro na ƙasa da Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa Shatiman Jalar Usmaniya, tsohon gwamnan jihar Zamfara, kuma gwamnan jihar Zamfara na gaba 2027 in Allah yadda.
To, an yi zaɓe ba ku yi nasara ba, jam'iyyar PDP ta yi nasara. Kun gamsu da kamun ludayin gwamnatin duk da ba jam'iyyar ku ɗaya ba, amma wataƙila za a iya cewa a gwamna ya yi aiki wanda ya kamata tun da muna jam'iyyar adawa mu yaba masa. Wani aiki ne za ku yaba masa na da ya gabatar a shekara?
Gaskiyar magana ba mu gamsu ba, domin tun da ya karɓi gwamnan nan mun yadda Allah ke ba da mulki. Matawalle ma ya faɗi, mu ma mun faɗi Allah ke ba da mulki. Allah shi ya karɓi mulki ga hannunmu ya miƙa ga Dauda. Amma abin da yake tahiya shine mu ba mu gamsu ba. Babu wani abu na ci gaba ko na ƙaruwa da ya kawo mana ga jiha, babu ita, ba mu ganta ba.
Kusan fa shekara guda da rantsuwa.
Kusan shekara guda an kai rantsuwa amma ba mu ganta ba. Ta ma ita shekara guda amma ba mu ganta ba, babu wata abun da muka gani.
Ba a ce adawa siyasa ba.
Ba maganan adawa ba.
Shekara guda gwamna babu abin da
Shekara guda, shekara guda, shekara guda in ka zo ka Talatan Mafara akwai yunwa, Tsafe akwai yunwa, Maradun akwai yunwa, Bakura akwai yunwa, in ka zo Kamaru akwai yunwa, Bungudum akwai yunwa, ka gaya mu lokacin mas namu da yawa akwai yunwa. Ka gaya mu menene yayi wanda ya magance wannan abun, babu ita. Ka gaya mu inda gwamnan Zamfara na yanzu Dauda Lawal Dare ya fito ya ba wa al'umma abinci ko wani abin dogaro ga kai tunda an kai zaɓe har an kai wanga azumin da ya wuce, ka gaya mun babu shi.
Amma ba yana tafiye-tafiye ba zuwa ƙasashe
To tafiye-tafiyen da yake tafiye-tafiye mun ka buƙata ba shi muka buƙata ba. Abin da muka biɗa yanzu ka kula ga lamarin talakawan jihar Zamfara shine abin da muka biɗa yanzu, abu na farko. Abu na biyu shine ba ka kula ga al'amarin talakawan jihar Zamfara. Abu na biyu shine ka kula ga karatun al'ummar jihar Zamfara. Abu na uku shine ka kula ga matsalar tsaro da take addaban mu ga jiha, ka kula ga matsalar tsaro da take addaban mu ga jihar Zamfara.
Yan kwamitin tsaro ya tabbatar ba.
Har ɗan kwamitin tsaro ya tabbatar. Amma abin da nake so ka gane shine tafiye-tafiyen da yake shine ko da a ce iya kuɗin estacode da ake bashi na tafiye-tafiyen da yake yi ya isa ya kai jiha wani mataki na maganin abinci ko abu makamancin haka ga talakawa, amma babu shi. Da tafiye-tafiyen da yake ko hotel da yake tafiya yake kwana a ƙasar waje ya kai ga talakawa su ci abinci su ƙoshi da wannan kuɗin da ake zuwa ake ɓarantarwa a hotel ɗin nan. Kamata ya dawo ya zauna a gida ya fi kusa akan maganar talaka, ya duba ga abin da talakawa suke ci da halin da talakawa jiha ne suke ciki, amma ba shi ne ga gabanai ba. Dauda babu wannan ga gabanai. Allah ya saka wa Matawallen Maradun, Allah ya jikan da taballa Matawallen Maradun ba dan ya mutu ba. Ba irin wanda abu da shi. Na rantse maka da Allah ko fanka ba ta kai Dauda Lawal Dare yawo ba, fanka da ka sani yawon da yake ga jirgi fanka ba ta gwada masa yawo, fanka da ka sani. To ba shi ne.
Amma duk ba don ci gaban jihar
ba. To ina ci gaban? Ka ga mana ci gaba guda ɗaya wanda an ka kawo mana ga jihar Zamfara, babu ita.
Kwata kwata.
Babu ita. Ka gaya mana in kuma akwai ka kawo mu guda ɗaya. Kai ba ka ɗan jarida ai, ka gaya mu guda ɗaya wanda an ka kawo mana, babu ita. Amma mace da yake gwamna kun ga abin da yayi, wallahi billahi ko sani ko da azumi mace wanda yakan tara al'umma su sha ruwa ga gida nai, akan yi abubuwa daban-daban, yakan taimakon mutane babu dare babu rana.
Shi wannan bai ba.
Ina yayi? Ka ga mu inda ko kuma ka nuna mu inda ya nuna mu, ka nuna mu. Ai duniya tana gani, akwai media da abubuwa daban-daban, duniya tana gani, ka nuna mu inda yayi, babu inda yayi, babu shi. Sannan Matawalle ya yi duk abin da ya kamata, Matawalle ya taimaki mutane yadda baka tunani. Amma wanga gwamna babu abun da yayi, ina gaya maka babu ita, sai dai ya ibi al'umma a yi jihar nan a yi jihar can. Ba shine ga gaba ne daga jihar Zamfara. Abin da muka biɗa shine maganar tsaro da kuma maganar yunwa da take addaban mu ga jihar Zamfara. Muna da arziki ga jihar mu, amma an mai talakawa jihar Zamfara yadda ka san shara ko bola. Talaka yana cikin kunci, yana cikin wani hali, talaka yana kuka, yunwa yana kashe talaka ga jihar Zamfara. Ba shi ne abin da muka biɗa ba, ba yawo ba ne gaban mu.
Ka zo ka focusin ga jiha abin da ya kamata, ka taimaki mutane, ka ƙara ba mu dama ko kuma gudumawa wa matasa, ka taimake su, kamar kai koyi da abin da Dr. Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa shi Mandela Usmaniya yayi. Ai ya taimaki talaka, ya yi duk abin da ya kamata, ya ba da dama ɓangaren tsaro, ɓangaren inganta rayuwar matasa, ɓangaren karatu, ya yi duk abin da ya kamata, ya yi ɓangaren yunwa, an taimaki mutane, an ba da abinci daban-daban. Allah ya ji kan Dr. Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, ba dan ya mutu ba. Yarin nan yana raye har yanzu, yana duniya. Yari ya jima taimakon mutane, Yari yana ba da abinci wanda baka tunanin shi ma. Yari da Matawalle sun tsaya tsayin daka, sun yi ta abubuwan da ya kamata har yau har gobe kuma suna kan yi. Allah kuma ya saka musu, Allah kuma ya ƙara haɗa mana kansu. Sannan kuma na ƙalubalanci chief of staff na jihar Zamfara yanzu hakan nan Lugga. Sannan na ƙalubalanci SA na gwamnan jihar Zamfara na yanzu Zaraddini, na ƙalubalance shi. Ai duk suna nan suna gani, suna cikin gwamnati. Menene sun kai ko kuma menene sun kai wa jama'a wanda ya canja? Babu ita. Ba maganan yawo ba ne ko maganan farfaganda, ba ita bace. A baya tsohon ciyaman party na PDP na jihar Zamfara shi Lugga shi ne chief of staff na yanzu ga jihar Zamfara. Sannan ka duba ka ga abin da ciyaman party na jihar Zamfara na APC yayi, Honorable Tukur Dan Fulani tafi da Wonaka, yayi abin da ya dace. Tafi da Wonaka ne ke tara kuɗi ba matasa jari, shi yake tara kuɗi matasa da mata aure, shi yake zuwa kasuwannin ƙauye haka kawai ya je ya babba da jari, ba a biyan ba ta ba a san ma zai zo ba. Kana kan kasuwar ka, ba abin da ya wannan daɗi.
Su 'yan gwamnati ba za su iya haka ba?
Ba su iyawa, wallahi ba su iyawa. Su ma kansu ba su ƙoshi ba, bare su wanda irin al'amari.
Adawa dai kake da.
Ba magana adawa, gaskiya naka faɗi, wallahi gaskiya ɗaya naka faɗi.
Yanzu a ce duk girman gwamnati da jami'an gwamnati ba wanda zai iya fitowa ya sai abinci ya raba ko ya kyauta.
Wallahi ba su iyawa. Wallahi ba su iyawa, ba su iyawa, ba su iyawa. Kuma sun kai a inda suka yi, ka faɗi mai inda sun kai, wallahi ba su iyawa, ba su iyawa. Amma na gaya maka, na gaya maka su fito su nuna, su fito su nuna ko guda ɗaya.
Kada jami'an gwamnati su fito su nuna
Na ƙalubalance su na daga sama har ƙasa, daga su wannan gidansu har kan na ƙasa na ƙarshe, na ƙalubalance su, su fito su nuna mana inda sun ka ba da wani abu guda ɗaya. Su fito su nuna, wallahi babu ita, babu ita. Tun daga kafa gwamnatin su har zuwa yanzu shekara ɗaya da wani abu, ba abin da sun kai, ba abin da sun kawo mana ci gaba ga jiha, babu ita wallahi. Sai dai ƙara ƙoƙari ƙara kashe jiha, shi da abin da sun kai shi ne kawai.
Yanzu an ya kwamar a ce a yi gwamna da makarrabansa a ce ba su taimaki mutane.
Wallahi ba wanda sun ka taimaka, babu shi. Ko mutum ɗaya a fito a gwada mana shi, babu shi. Wallahi billahi babu shi. In akwai mutum ɗaya a fito a gwada mana shi, ko wane ne uba ne ko muna daidai da shi, babu shi ga jiha. Kuma wallahi gobe zai da kuma za mu anshi mulkin mu, za mu ci gaba da abin da ya dace, mu ci gaba da taimakon matasa da al'umma da yadda ya kamata, kuma za mu ci gaba da ba da ƙoƙari da kuma ba da gudunmawa a ɓangaren tsaro yadda mun ka saba a baya. Za mu zo mu ɗora shi a inda mun ka tsaya, mu ci gaba.
Amma yanzu zargin ku ake da ku kuka lalata harkar tsaron.
Wanda kuma sharri ne da adawa irin ta al'umma, amma duniya ta sani, duniya ta san wane ne Dodo, ta san menene Dodo, abin da yake yi, ya yi duk abin da ya kamata. Duniya ta san wane ne Dodo, ta san abin da yake yi. Duniya ta san wane ne Dodo, ta san abin da ya yi. Sannan kuma duniya ta san abin da Dodo ya faɗi. Dodo ya yi cewa magana ba ɗaya ba biyu ba, ya yi cewa magana, ya yi magana da duniya, da kafafen yaɗa labarai daban-daban da ya yi magana.